Marriages, one woman, endless questions. Some say it's bad luck, some say it's spiritual. This is a story of a 25 years old woman who is seeking for answers about why love keeps slipping through her fingers, even when she holds on tightly. Assalamu alaikum. My name is Amina Abubakar Jibril, your host today at Jagora Africa TV, a cikin shirin Kafin Aurena.
Ta yi aure sau biyar, tana tambayar me take yi da ba daidai ba. I'm Aisha Shu'aib, your co-host for today. I'm 25, kuma na yi aure sau biyar. Sau biyar. Idan na faɗa, even I can't believe it. Yana da wahala in gaya wa mutane, saboda har yanzu bana gane abin da nake yi ba daidai ba. Ba ni da matsala da mutane. I'm a quiet person. Ina son zaman lafiya. I pray, I fast, I try to be a good woman. Na yi iya ƙoƙarin in kasance mai kirki ga kowa da kowa. Amma duk lokacin da na yi wani auren, abubuwa sai su ɓaci.
Subhanallah.
Auren farko na yi shi ina da shekara 17. Kawai saboda iyaye sun ce lokaci ya yi. Cikin wata 3, ba mu jima ba, sai miji ya canza. Ya daina zuwa gida. Ya daina amsa kirana. Later, I found out he had another wives all along. Yana da mata uku.
Ita ce ta huɗu.
I was just convenience. I was just the convenient choice. Matsayin iyaye.
Okay.
Na dawo gida, everyone said it was okay. You are still young. Then came husband number two. He was better. I loved him, but he had temper. The first time he hit me, I forgave him. The second time, I bled. The third time, har ta kai ga zuwa asibiti. Mahaifina ya ce ba zai iya ba.
Yana ta ba son ta a gida. No, it sounded like.
Iyaye kin sani maybe. Ba mu sani ba.
Carry on.
Na uku ya zo. I told myself, maybe I'm the problem. So I tried to be extra quiet, extra careful. I stopped asking for things. I cooked, cleaned, smiled. But the moment he got tired, he said, "Ki koma gida sai na neme ki."
Ah.
And that was that.
Are you sure?
Is she sure?
Check the script.
Is she sure?
Kawai haka kurin ce ta tafi gida. Sai ya neme ta.
By the fourth marriage, my parents were convinced this wasn't normal. Maybe it's spiritual, they said. So they took me to all kind of places, all types of malams. They gave me things to drink, things to bath with, things to pray with. I was desperate, so I did everything they asked. Na faɗa wa kaina, maybe Allah ne baya so in yi aure yanzu, amma a zuciyata, I want to be married. I want to say, this is my husband. I want to build a home, to raise children. Kuma na ga mutane suna zama a auren, so why not me? The fifth one, I swore I would get it right this time. He was gentle, religious. Na ce maybe this is the one. But he got tired, he got bored. He said I was too intense, that I want too much love. Na iya ƙoƙarina na bashi space. Daga ƙarshe, he stopped coming home. He stopped answering my calls.
Shi ma.
Then silence, another ending. Yanzu iyayena sun gaji.
Dole, da gajiya.
Some people say I have spiritual husband, others say maybe I'm cursed. Ni kuma ban san abin da nake yi ba daidai ba. I just want love. I want peace. I want one person to choose me and not change their mind.
Allah sarki. I can't relate, but I feel for her. Yana da kyau a ce you build on yourself, ki san ke wace ce ma kafin ki shiga auren. Sannan
Sannan ina ganin approaches ɗin da aka bi aka yi Raba auren wasu. I think inda maybe an ɗauki wani approach, maybe za a iya settling abun ko kuwa.
Amma kuma kin san dama an ce aure rai gare shi.
Haka ne.
Kuma duk abu mai rai sai ya mutu. So I feel like daman ƙarshen auren kenan, shi sa ma maybe Allah bai bada damar da aka yi bi wani approach ɗin ba. But if they were to go back in time, kamata ya a ce maybe da an yi involving malamai sun faɗakarwa, irin counseling ɗin nan dai that is needed in marriage, irin there is a little bit of hope the marriage can go on.
Kafin a kashe. So ni ina ganin yanzu, if I'm to advise her, ina ganin kawai ta yi haƙuri. Ta koma ta yi ta addu'o'i, ta yi ta sallah. Ta nemi wani abun ta yi. Ta ɗauke hankalinta akan auren. In ba za ta yi aiki ko sana'a ba, za ta iya zuwa ta samu wani course, ta yi enrolling ko ta nemi skill.
Ta yi self growth, like Ta yi seeking ilimi mai kyau.
Exactly. Ko islamiyya ce ko menene, ta je ta yi wani abun differently.
Ko skill ne ta koya, ko ba don sana'a ba, ko don kanta, like to add value to yourself.
Kanta, Sannan tana addu'a, maybe with time.
Ba ma maybe bane ban dai tana addu'a.
A'a, nufi na an ta ɗauke hankalinta a kai. Tunda desperation ɗin shi ne zai sa ta ga abin ya ƙi zuwa.
Gaskiya desperation yana sa ka shiga situation ɗin da you've never imagined ma za ka tsinci kanka a ciki.
Haka ne.
Allah dai ya raba mu da mummunar ƙaddara, ita kuma Allah ya sa bakin wahalar ta kenan.
Amin, amin.
Sai ku gaya mana me kuke tunani, sannan wace shawara za ku bata akan wannan abin da take fama a cikin rayuwarta da shi. Sannan ba komai bane fa ya kamata a dinga cewa aljanu. Sannan San akwai kamar sai sannan za a samu wanda su ce aljanu ne.
Gaskiya ne.
To, it's not necessarily aljanu, please.
To, duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarin. Sai mu haɗu a next labarinmu, insha Allah.